Matsanta musu. Kamar yadda mun sha faɗa, amma za ka ga halayyar mu a yau ba haka ba ne. Musamman akwai waɗanda suke shiga rigar annabi su ce su sharifai ne ma, amma ba abin da suke wa al'umma sai tsawwala mata. Ɓace wa mutane kuɗi, karɓe sadaka, ba ruwansu, bashi za ka ci, oho, mutuwa za ka yi ma kai ka jiyo, su dai ka ba su kuɗi. Su ci kuɗinka su cinye, a ce wai ba a ja da sharifi. Kuma amma shi sharifin ya cuta? Kuma wannan sharifi suke yi, Alhassan ya taɓa yi a tarihi? Da su da Alhassan wa ya fi zamowa janu sharifi? Ka taɓa jin Husaini ya yi? Da su da Husaini wa ya fi zama janu sharifi? Ashe ƙarya ne, sharifan gaske ba haka suke ba. Da haka wannan yana muna faɗa ne don mu gyara. Ita shariftaka ba suna bace kawai, da aiki. Ko da gaske ya tabbata salsalarka da jininka ya haɗu da annabi, to sai kuma ka kiyaye ne ayyukan da ƙa'idojin, da in ba haka ba Allah yana iya fitar da mutum. Annabi zai iya haifaka amma Allah ya soke ya ce ba ɗansa ba ne kai. Ba wai dan ba shi ya haife ka ba, sai dan baka aiki irin nasa. Annabi Nuhu ɗansa ne, amma Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Nuhu wannan ɗan baya cikin ƴaƴanka. Ana nufin zina akai aka haife shi a ran hanya? A'a, sai ce innahu amalun ghayru salih. Aikin sa ba na ƙwarai ba ne. Da haka ita sharftaka ba salsalar jini bace kadai, hadda ne, hadda aiki. Shi yasa manzo Allah ya ce man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikin sa ya bayar da shi dangantakarsa ba ta kawo shi gaba. Bal ma an fi dogaro da aikin sama da me? Sama da dangantakar. Shi yasa duk wani mumini wanda yake bin wani annabi ana kiransa iyalan wannan annabin. Tare da dangantakar jini bata hada ba, amma ta me ta hada? Imani da aiki. Da Allah ya ce Allahumma salli ala, da aka umarce mu mi salati Ibrahimi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ali a nan duk wani mumini ya shiga, duk wani mumini ali Muhammad ne. An gane ko? Min jihatil umum, in an buɗe ƙofar. Haka duk wani mumini na zamanin Annabi Ibrahim da ya biyo tafarki irin nasa, ali Ibrahim ne. To haka nan ka kalli Fir'auna. Ubangiji ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna. Ala fir'auna a nan ba ana nufin kawai danginsa ba, a'a, mabiyansa na aqida irin tasa. Adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Shi yasa a wata ayar sai Allah ya ce yaqdumu qaumahu. Ali din su ne qaum, zai wuce gaban mutanansa, fa awradahumun nar, ya rubta wuta da su, su ma su bi shi. Irin yadda a duniya ya ji musu jagoranci wajen sako suka bi shi. Da haka mu yi hattara mu kiyaye wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Allah ya sifanta shi da shi, bil mu'minina raufur rahim, mai tausayin mu'minai ne. Baya ku daga cikin tausayi ka rinka ƙwace kuɗin mutane dan kai ka ji daɗi. Baya daga cikin tausayi ya zama akan buƙatarka ba ruwanka, kowa ma ya shiga wahala, muridai su shiga wahala, su ciyo bashi, kai dai ka ci nama dangin kura. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan shine addini na gaskiya. Ma yustafadu min alhadisi, fa'idar da za mu ciro cikin wannan hadisi, jawazur rahani ma'a thubutihi fil kitab al-aziz aidan. Ya halatta ayi jingina tare da nassi ya tabbatar da haka a cikin littafi mabuwayi shine alqur'ani. Na biyu, jawazu mu'amalatil kuffari, halan ne ayi mu'amala da kafirai ta siye da siyarwa ko ta ba su haya gida ko su baka, matuƙar abin da za a yi ba saban Allah ba ne. Lebura, burkila za su iya gina wa kowane arne gida, su gina masa plaza, amma ba za su gina masa coci ba, saboda coci saban Allah ce. Amma gidan da mutum zai rayu, Allah ya halatta kowa ya gida. Zaka iya sayarwa da kowa gero, wanda zai yi kunu yayi, wanda zai yi fura yayi, wanda zai yi kunun zaki yayi, wanda zai yi tuwon gero yayi. Amma idan ta tabbata giya za a yi, to haramun ne ka siyar, domin ya zama ta'awun alal ismi wal udwan. Ina fata an gane. Da haka musulunci bai hana mu ba mu yi mu'amala ta yau da gobe da wanda ba musulmi ba, mu'amalar da ba za ta taimaka wa ayyukan sako ba. Kuma nan ba wai sai kirista ba, ko musulmi ne dan uwanka zai yi laifi baka taimaka masa, domin ka'ida ce ga mammiya, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya da juna Wajen ayyukan nagarta da tsoron Allah, amma kar ku yi taimakekeniya da juna a wajen sabawa Allah da kuma ƙetare iyakokinsa. Wa annaha laysat min ar-rukuni ilaihim, mu'amala da kafirai a irin waɗannan babubbukan, a irin waɗannan fagage, ba karkata ba ne zuwa gare su. Da Allah ya ce da Annabi: "Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar." Kada ka karkata kai da mutanenka zuwa ga waɗanda suke azzalumai, ma'ana kafirai. In kuka yi haka, wuta za ta shafe ku. To wannan baya daga ciki. Ina fata an gane. Almanhi anhu, wanda Allah ya hana. Qala Sanani, Imamu San'ani ya ce: wa huwa ma'lumun min ad-din daruratan. Wannan abu ne wanda dukkanin musulmi dole ya san shi. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama wa ashabahu aqamu bi Makkah 13 sana yu'amiluna al-mushrikina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun zauna a Makka tsawon shekara 13 suna mu'amala da mushrikai. Wa aqama fil Madinati 10, kuma ya zauna a Madina tsawon shekara 10, yu'amilu huwa wa ashabuhu ahlal kitabi, yana mu'amala shi da sahabbansa da Yahudawa. Wa yanziluna aswaqahum, suna kara kaina a kasuwannin Yahudawa, su je su siya a wajen su, su ma su zo su siya a wajen su. Haka wannan ba haramun ba ne. Abu na uku, wa fihi jawazu mu'amalati man aktharu malihi haramun. A cikin wannan hadisi akwai halaccin yin mu'amala da wanda mafi yawan kuɗinsa ko mafi yawan abin da yake siyarwa na haram ne. Saboda su arna mafi yawan cinikayyarsu ta haram ce, ta halal ɗin ba ta da yawa. Amma duk da haka Musulunci ya halatta kai mu'amala da su. Duk da haka, kaso 95 cikin 100 na business ɗin arna zaka samu haramun ne. Yaki halal ne, yaki haram, cuwa-cuwa ce kawai da magun magun. Amma duk da haka Musulunci bai hana kai mu'amala da su ba, amma sai dai a iya ina? A iya ɓangaren na halal ɗin. Malam ya alam anna ainal muta'amal bihi haramun, matuƙar baka san tsantsagwaran abin da kake mu'amala da su din shi wannan haramun ɗin ba ne. An gane ko? قال الصنعاني، إمام الصنعاني يتي: وفيه دليل إلى عدم النظر إلى كيفية معاملتهم في أنفسهم. Shari'ar Musulunci bata ce mana dole dan za mu mu'amala da su sai mun yi bin diddiki mun gano me suke yi ba. Fa innahu min al-ma'lumi annahum yabi'una al-khumura, ai sanannen abu ne suna cinikin giya ko, wa ya'kuluna suhuta, kuma suna cin haram, wa yaqbidunahu, suna karɓarsa. Walakin laysa lana al-bahthu an mu'amalatihim, sai dai mu ba a ce mu bincika ba, wa an kaifiyati dukhulil mali ila aidihim, ta ina kuɗi suke shigo musu, mu duk ba a samu mu haka ba. Bal nu'amiluhum mu'amalata man fi yadihi mulkuhul halalu, mu kawai an ce mai mu'amala da su irin mu'amalar wanda abin da kake tsammani a hannunsa na dukiya halaliyarsa ne, hatta ya tabayyana lana khilafuhu, har sai in sabanin haka ne bayyana gare mu. Wa misluhu zalama, to haka nan sauran azzalimai su ma an barka kai mu'amala da su a irin haka, irin abin da Bahaushe yake cewa wai kazantar gora a ciki ake shanye ta. Abu na huɗu, walaysa fil hadisi dalilun ala jawazi bai'i silahi ala al-kuffar. To mu lura da kyau, duk da manzon Allah ya ɗauki rigar yaƙi ya ba da ita jingina zuwa ga Bayahude dan ya bashi abinci. Ita kuma jingina me ake nufi? Abin da in na dawo maka da kayanka za ka yi me? Za ka bani. Kaga kenan ba bashi yayi dindindin ba, ballantana a ce ko ya siyan masa. Malaman Musulunci sun tafi akan cewa idan musulmi suna faɗa da arna, to haramun ne musulmai su sayan musu da makami. Yanzu mu ɗauka ga wani musulmi yana da lasins wanda aka halatta masa siyar da bindigogi da harsasai. To idan akwai arna da suke faɗa da musulmai, haramun ne ya siyan musu. Domin idan ka siyan musu, duk da kuɗin su suka sa suka siya, amma ka san me za su yi da shi ai, zuwa za su kashe. To kamar ka taimaka ne a kashe ƴan uwanka musulmai. Haka nan dukkan wani ɗan ta'adda, ko kana da lasisi da gwamnati ta halatta maka ka siyar da makami, in ka san wannan ɗan ta'adda ne, ɗan fashi da makami ne, bandit ne, ɗan Boko Haram ne, ba zai zo zai sai makami a wajenka ka siyan masa ba. In ka siyar masa, idan abin ya tashi, babu magana cewa kana da lasisi. Abinda kawai za a